Masu garkuwa wato 'yan bindiga sun yi awon gaba da wasu 'yan mata wato na makarantar FUDMA da ke Katsina. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai sabon labari ya shigo da ɗumi-ɗumi, inda aka ji wato wasu wato ɗalibai mutum biyar, wato mata, wato da ke makarantar FUDMA wato ta jihar Katsina, wadda take zaune a Dutsin-Ma. Wannan makaranta dai wato an samu wato wasu bara gurbi, wato masu garkuwa da mutane, inda tuni suka je wato suka yi awon gaba da wasu 'yan mata biyu, wato wanda ake magana cewa a yanzu sun kai ma 'yan mata biyar. Wannan dai labari ya fito ne yanzu yanzun nan, tun bayan da ake ta tunanin cewa ya za a yi a magance matsalar da ake fama da ita ta tsaro. Tuni dai ake ganin cewa wannan ƙalubale ne babba. Ko a garin Funtuwa ma wato an samu inda aka samu wato 'yan bindiga sun kashe wato wani wanda aka fi sani da suna Mai Rago, wato wani kansilan wato da ke cikin wato Nasarawa Ward, wanda ake ganin cewa wannan abu ne wanda babban ƙalubale ne wanda ya kamata a ce gwamnati ta miƙe tsaye. Tuni dai ake ganin cewa wannan babban ƙalubale ne wanda ya kamata a ce an maida hankali a kan shi. Wannan dai ba sabon ba ne wato a jihar Katsina, inda ita ce ke maƙociya da jihar Zamfara. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin waɗanda suke fama da irin waɗannan matsaloli, wanda tun da farko shi ne ake ganin cewa ma ya shafa ma maƙociyarta jihar Katsina. Wannan dai matsala ce wadda ake ganin cewa ya kamata a ce an ƙara miƙewa tsaye a kanta, domin kuwa kusan kullum ne sai ka ji an ce an samu matsala a wani ɓangare, wanda kuma tuni dai aka samu wato wannan babban ƙalubale wanda ake ganin cewa ya kamata a miƙe tsaye. Tuni dai wato jajirtaccen gwamnan jihar Katsina, wato wanda aka fi sani da Dr. Dikko Umar Radda, tuni dai shi ma ya sha alwashin cewa zai magance wannan matsala a lokacin da yake ƙoƙarin wato yake yaƙin neman zaɓe, wato lokacin da yake gabatar da kamfe nasa, inda yake cewa tabbas mun yi alƙawari insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun kawo ƙarshen wannan matsala, kamar yadda yake bayani. To amma sai dai har yanzu matsalar ƙara ƙamari take, musamman idan aka yi duba da abubuwan da ke faruwa a jihar Katsina. Sai dai ana ganin cewa tuni ake kira ga cewa ya kamata su ƙara miƙewa tsaye domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala da ake fama da ita. Wannan dai 'yan mata da ake tunanin cewa wato an yi awon gaba da su, ana ganin cewa ya kamata a miƙe tsaye domin daƙile irin waɗannan matsaloli da suke faruwa. Tuni dai aka garzaya inda aka tabbatar da cewa 'yan mata biyar ne waɗanda waɗannan mutane suka ɗauka. Shi yasa ake ganin cewa ya kamata a ce gwamnati ta miƙe tsaye, ganin cewa abun kuma kullum ƙara miƙewa yake tsaye, ba wai kwanciya ba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri.